Wasa da ɗan kwikwiyo. Wato mutane sun kasa gane, ban san dalili ko dan da yawanci ba a karanci tarbiyyar yara da ilimin education bane, wato tarbiyya. Wasa yana da muhimmanci game da yara. Ina gaya muku, da haka ne Turawa da 'yan boko suka ƙwace 'ya'yanku, saboda ku za ku zo ku kage yara ne kawai ai ta karatu. Amma yaro wasa in bai fi karatun ba to su yi daidai. Amma ku dubi 'ya'yanmu yanzu ba su da lokacin wasa. Ku duba da kyau ku gani, 'ya'yanmu ba su da lokacin wasa. Gari ya waye tun ƙarfe 7 an shirya shi ya je makaranta, ba zai dawo ba sai ƙarfe 3:30. Ya dawo a galabaice, an ce to islamiyya, ya tashi ya tafi islamiyya. Ya dawo islamiyya, an je sallar magariba, yana dawowa ya shiga yin assignment, daga nan ya yi bacci. Kashe gari ya sake tafiya makaranta. Rana Asabar kuma sai a ce makaranta hadda. To yaushe ya wasa? Amma kun ga ko mu da muka girma a ghetto, Muciya, Kaji da Daura da Tudun Wada, an dare muna tafiya a lambaku, muna tafiya wasa. Shi yasa kake jin Hausa a bakinmu da al'adun Hausawa mun iya. Amma yanzu da yaron da ka ce mishi alambaku, bai san alambaku ba. In ka ce ojiyo jiyo, sai maka duru-duru. Bai san takwa-takwa ba, bai san keken doki ba, duk ba su san waɗannan ba. Ka duba yanzu yaran mu ko tashe ba su iya ba.